الحمد لله كما يحب ويرضى. فيا رب يا من جنده الدهر غالبا ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، ولم يخش من يلجأ إليك توكلا. والصلاة والسلام على شفيع الأمة وكاشف الغمة سيدنا وحبيب قلوبنا سيدنا محمد بن عبد الله الفاتح الكاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم، ولن يضيق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تجلى باسم منتقم، فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صل اللهم وسلم وبارك وأنعم عليه. Bayan haka, manyan baki, musamman manyan shehunnai da manyan muƙaddamai da iyayen ƙasa, mahalarta wannan dausayi mai albarka, musamman mai girma Madakin Ringim, tare da shugabanni mahalarta, ‘yan uwana muridai, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kowa da sunansa da girmansa da matsayinsa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah da ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, garin masoya manzan Allah. Kuma a ƙofar wannan gida ta masoyin Sayyidina Rasulullahi, Maulana Injiniya Dr. Suraja Ringim. Alhamdulillah, ‘yan uwa, kamar yadda aka saba koyaushe, za a iya cewa dai maulidi yana da waɗansu rassa ne da ake tattaɓawa, amma hakikanin abin da yake karantarwa, tun da muka zo wurin nan muka ga ana ɗabbaƙa shi, yabo ga manzan Allah, an karanta diwan na Maulana Shekul Islam, an karanta tahani'a ta Maulana a Shekar Sharif Al-Buddul Alawi, wanda Maulana Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyass ya sa a cikin Majmu'u Qasa'idil Maulid, da sauran nishaɗat da aka gabatar a wannan bigire mai albarka, wadda babbar manufa shine ya za a karantar da mu a kuma kimsa mana ƙaunan Sayyidina Rasulullah. Kullum ina yawan jan hankalin al'umma, Idan aka zo munasaba irin wannan, mu fahimci cewa taron maulidin manzan Allah wasila ne, ba gaya ba ne. Taron maulidi wasila ne, ba gaya ba ne. Akwai abubuwan da addini ake kira da wasa'il, akwai kuma abubuwan da ake kira da maqasid. Ƙa'ida ta malaman usul tana cewa alwasa'il laha ahkamul maqasid, wato akwai tsari da ake riko da shi don cimma wani abu, akwai kuma manufar da ake so a cimma da wannan tsarin. Idan muka ce almaulid a harshen Larabci, kalma ce da take ɗaukan ma'anoni guda biyu. Takan ifadantar da zamani ko makani. Idan an ce almaulid, ana nufin mahallin da aka yi haihuwa. Idan aka ce almaulid, ana nufin zamanin da aka yi haihuwa. Amma a istilahinmu, idan mun ce maulid, muna nufin taron ƙara wa juna, taron ƙara wa juna sani da zai isar da mu wajen ƙara mana ƙaunar manzan Allah. Kamar yadda na buɗe da farko, a ƙa'ida ta malaman usul suna cewa alwasa'il laha ahkamul maqasid, wato taron maulidi akan hukunta shi ne da abin da ya karantar, ba da mujarradin sunansa ba. A addini, idan an shirya taro, to ana kallon wannan taron me yake so ya cimma, kuma me ake so a cimma da wannan taron, sannan wannan haɗuwar me ake so a cimma da ita. Idan ta zama ta samu ɗaya daga cikin abin da Allah yake nufi a cimma, to wannan taron da wannan zaman ya dace da abin da Allah yake muradi. La khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al zalika ibtiga'a mardati Allah fa sawfa nu'tihi ajran azima. Da yawan ganawa da yawan haɗuwa babu alkhairi a cikinta, sai haɗuwar da za ta karantar da mutane sadaka, za ta karantar da mutane aiki na gari, za ta koya wa mutane samar da sulhu tsakanin al'umma. Wanda ya aikata wannan don neman yardar Allah, to lalle zai samu babban sakamako a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka a taron maulidin Sayyidina Rasulullahi taro ne da yake son cimma wa waɗansu ab'ad, waɗansu gaɓoɓi mabambanta. Ya imma zai iya zama ɗaya daga cikin gaɓoɓin ƙoƙarin karanta mana tarihin Sayyidina Rasulullah. Wata in na ce karanta tarihin Sayyidina Rasulullah, ina nufin komawa da ta'ammuli a cikin rayuwar da Allah ta'ala ya yi rantsuwa da ita, la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Komawa zuwa cikin wa'annan lahazat ɗin masu tsadar gaske wanda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya warware matsalolin duniya ƙarƙashin su. Ko kuwa taron maulidi zai zama hanya ce ta koya mana yaya za mu girmama manzon Allah, wanda ita ma gaya ce mai girma a cikin addini. Ko ku ƙololuwa uwa uba, taron maulidin manzon Allah samar da waɗansu hanyoyi da waɗansu nishaɗat da za su koya mana, su ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Idan na ce ƙara mana ƙaunar manzon Allah, na so tushe jijiya wanda shine asalin asasin da aka gina wannan zaman don cimma shi. Ya za a gina ƙaunar manzon Allah a zukatan al'umma? Menene nufinmu da raya ƙaunar manzon Allah a zukatan al'umma? Kalmar so, kalmar ƙauna, kalmomi ne wanda muka san cewa hatta ma'abota Sanin ilimin halayya da ran ɗan adam sun yi ta ƙoƙarin bawa so iyaka da ma'ana, amma sun kasa samar da haƙiƙanin menene abin nufi da so, menene haƙiƙanin ma'anar so, saboda haƙiƙanin so ba wanda yake saninsa sai wanda ya ɗanɗane shi. La ya'rifu shauqa illa man yukabiduhu wala sababata illa man yu'aniha. Ba wanda zai san haƙiƙanin bege sai wanda ya kwankwaɗi wannan begen yake rayuwa cikinsa. Ba wanda zai san haƙiƙanin ma'anar so sai mutumin da ya zamo yana rayuwa a cikin ƙarƙashin san abin da yake ƙauna. Abin da ya hana wani bacci dan ƙauna, wani koko kallo bai ise shi ba. Asalin Balarabe ya san so da ake ɓata lokaci a kansa, irin na mata, irin na giya, da waɗansu soyayya masu nau'o'in tsari daban-daban. Amma a lokaci guda Allah ta'ala ya canza wa so wata siffa, ya canza mai salo, sai ya ajiye wani tsari na soyayya wanda wani abu ne ya faru. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma garin Madina. Wasu daga cikin musulmi sai suka ce sun zaɓi zama a garuruwansu, a wajen ‘yan uwansu da danginsu, don ci gaba da rayuwa da iyayensu da kuma juya al'amura na kasuwancinsu. Sai Allah ta'ala ya nuna musu, tare da za ka yi sallah, za ka yi ibada, za ka sauke dukkan wani nauyi da yake wuyanka, amma idan ana magana a fagen so na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya wuce wannan babin. Allah ta'ala sai ce: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi wa tarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Wannan ayar sai ta ɗaga al'amarin so ta kai shi wani babi. Yau ga Balarabe yana jin labarin wata ƙauna da mutum zai yi sama da ƙaunar iyaye, sama da ƙaunar ‘ya'ya, sama da ƙaunar ‘yan uwa da mata da dangi da dukiya da harkokin jin daɗin rayuwa gaba ɗaya. Ga wata ƙauna ana so a fifita waɗannan abubuwan gaba ɗaya sama da ita. To mun sani ƙauna ba aiki ne na harshe ba, aiki ne na zuciya. Ba zai yi mutum ya ce yana ƙaunar manzon Allah fiye da iyayensa da ‘yan uwansa da danginsa da duk abin da aka lissafa ba, ba tare da zuciyarsa ta amsa haka ba. Wannan fage ne da yake da buƙatar horo mai faɗin gaske, wanda a ƙarshe Allah ta'ala ya tike da ambatan cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Ƙari akan waɗancan takwas ɗin na tara, har sai kun fifita ƙaunar manzon Allah, kun sa a zuciyarku shi ya fi cancanta da dukkan wani abu na kariya da jin walwala da jin daɗi fiye ma da kawukan. Wannan ƙaunar Balarabe bai taɓa jin irinta ba, ɗan adam bai taɓa jin irinta ba. Mutum yana iya son matarsa, amma sau da yawa akan iyaye yakan iya rabuwa da ita, da dai sauran abubuwan da muka sani a cikin so yana faruwa. Amma da aka zo fagen san manzon Allah, sai Allah ta'ala ya ɗaga duk wani abu mai daraja a zuciyar ɗan adam. Ana so a fifita ƙaunar manzon Allah fiye da wannan. Abin da ya kamata mu sa tunaninmu a ciki, Sayyiduna Umar ya yi hijira, ya bar Makka, ya dawo Madina, ya bar iyaye da ‘yan uwa da dangi, ya bar duk wani jin daɗin rayuwa, ya taro wajen manzon Allah. Amma rana guda muka ji ma'aikin Allah yana ce masa imaninsa bai cika ba, saboda ya ce ya fifita san ransa fiye da manzon Allah. A lokacin da ya ce ya fifita san manzon Allah fiye da ransa, sai ma'aikin Allah ya ce: al'ana ya Umar, yanzu ne imanin ka ya cika ya Umar. Dukkan wannan isharar da nake, ɗan uwa, tana nufin Wani irin imtihani muke wa zuciyarmu, mu da muka zo a wani zamani da ba mu ga manzon Allah ba? Sahabbansa suna da dalilin sonsa saboda sun rayu da shi, kuma duk wani abu da ɗan adam zai mallaka a so shi don wannan abun, manzon Allah ya mallaki sama da wannan abu. Idan ana son mutum don jamala khalqiyya, sahabbansa sun tabbatar da cewa idan su bai taɓa ganin mai dirin halitta kyaukyawa sama da Sayyidina Rasulullah ba. Idan ana son mutum saboda jamalarsa khuluqiyya, to ba a taɓa ganin wani mutum mai kyakkyawan ɗabi'a da ya ɗabbaka ta a rayuwa sama da Sayyidina Rasulullahi ba. Don haka suna da dalilan son manzan Allah. Mu da muka zo a zamanin da yake bayan zamanin manzan Allah, to lalle muna da buƙatuwa mu samu wani tsani da zai koya mana son manzan Allah ɗin a cikin zuciyarmu. Ba don komai ba, duk addinin da aka gina shi ba ƙauna, to wannan addinin wata rana son zuciya na iya ɗibansa. Amma duk addinin da aka gina shi da ginanniyar ƙauna, to ranar da son zuciya ya zo yana nema ya yi rinjaye a cikin wannan ƙaunar, to ko kuwa yana nema ya yi rinjaye a kan tsarin manhajin abin ƙauna, ana iya ajiyewa wannan son zuciya ɗin a fifita manhajin wanda ake ƙauna. A wannan fagen, a kuma wannan gabar, ina yawan ba da misali da Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anamil Haji Ibrahim Yas. Shekul Islam, kissarsa mashhuriya a cikin Diwan, yana ba da labari wata rana ya zo kwanciya bacci, ya zo kwanciya bacci, yana nufin ya kwanta ya huta. Yana kwanciya sai ƙaunar manzon Allah ta motsa. Ita kuma ƙa'idar ta, in ta motsa tana haramta mai bacci ne, baya iya bacci in ya tuna manzon Allah. Tare da cewa tunawarsa yana faɗa yana cewa ban tuna shi dan na manta shi ba, babu wani lokaci da na manta shi, fa waqti wa sa'ati sarabtu li zikri. To amma yanzu yana cikin wani mawqifi, ya tuna shi, bacci ya tafi, kuma ka'idarsa bacci yana da lokaci a wajensa, da zarar lokacin bacci ya wuce to sai dai bacci ya yi haƙuri a haɗu kuma a gobe idan Allah ya kai. Sai zamo daidai lokacin kwanciya don hutawa ya riga ya wuce, saboda ana cikin begen wanda ake ƙauna. Aka ba wa bacci haƙuri yau, aka ce a tari gobe idan Allah ya kai. Washe gari ma lokacin kwanciya a huta ya yi, sai ƙaunar ta ƙara motsawa. To a daidai lokacin ne Shekul Islam ya ajiye mana wani karatu don mu fahimci cewa a matsayinka na mai da'awar kana son manzon Allah, ka iya gane cewa akwai almahabba, akwai almuhibbu, akwai kuma almahbubu. Tsakanin mahabba da muhibbu da kuma almahbubu akwai waɗansu mafawis, akwai waɗansu dazuzzuka da ake ratsawa wanda santsi yana iya ɗiban mutum. Shekul Islam ya tuna cewa san annabi ya hana shi bacci, kuma ga masoyinsa ma'aikin Allah a cikin hadisin Bukhari mai inganci ya faɗa wa sahabinsa da ya ce zan yi ta tsayuwa sallah ba zan ƙara yin bacci ba tunda an ce ga yadda kake ibada. Ma'aikin Allah ya ce ni kuma ina tashi na yi sallah, kuma a dare na ina samun lokacin hutawa. Ma'aikin Allah ya ce masa famar ragiba an sunnati falaisa minni, wanda bai bi tsarin karantarwa ta ba, wannan mutumin baya tare da masoyi. Ya ce sai an kwanta an huta, soyayya ta ce ba za a kwanta a huta ba. Masoyi ya ce idan ba a kwanta ba ba a tare da shi. Ita kuma magagin soyayya ya taɓa zuciya, ya ce kwata-kwata ba za a yi bacci ba. Shin tsakanin so da abun so yanzu wa za a wa biyayya? Shekul Islam ya ce da hali garamun harraman nauma mauhinan wa halal harqi wal garamu wa qudu.
Laqad harrama al-wajdul halala muhallilan haraman, fa hal hadha al-qada'u sadidu? La in hada an nahji ar-rasuli fa innani ala nahjihi ma ishtu fa huwa hamidu asira garamin la azalu mutayyaman wa an nahji khairil khalqi lastu ahidu idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in alla yawman fal masiru ba'idu. Yace yau ga wani so ya taɓa zuciyata, ya halatta ƙona ni. Cikin al'amarin so fa akwai kuna. Hakika yau san da nake wa annabi ya halatta mun wani abu da masoyina manzan Allah ya haramta mun. Masoyina ya haramta mun zama tsawon rayuwa a ce ba za a kwanta a huta ba. Yau so ya halatta mun. Sannan ya haramta mun abin da masoyina ya halatta mun. Menene abin da ya halatta ma? Masoyina ya halatta mun na kwanta na huta, amma soyayya ta ce ba zan kwanta ba. Yanzu wannan hukunci da soyayya ta ya dace? Sai ce la in hada an nahjar rasul. Yau Shehu Ibrahim ba fa yana magana da wani mutum ba ne, a yana faɗa wa ita ƙaunar manzon Allah ɗin. Ya ke ƙaunar annabi, duk abin da zaki kawo min la in hada an nahjar rasuli, in ke ya kauce ya saba wa tsarin karantarwar manzan Allah, fa innani ala nahjiki, to ki sani ni Allah Ibrahim ina nan akan karantarwar manzan Allah ma ishtu tsawon rayuwata. Wannan shine tsari, abin yabo, abin godiya. Kai ne fa ka ba mu labari a baya, ka ce san annabi ya ribace ka, ka ce ya gama da kai. Bulitu wa hubbul Mustafa al-katim ahmada abil kauni wal akhlaqi far'an wa mati da atani hawahu qabla an a'rifa hawa. Duka ka faɗa mana wannan. Yau ya muka ji ana jayayya tsakanin kai da soyayya? Sai ce ba tawaye ne mata ba, ina nan har yanzu asira garami, tamkar yaƙi muka yi da ni da ƙaunar annabi, ta riba ce tun asali san annabi ya gama da ni, ni ya riba ce, ba zan iya rayuwa ba ƙaunar manzon Allah ba. La azalu mutayyaman, ban kushe ba, ina kankan da kaina a hadaran wannan ƙauna ɗin. La azalu mutayyaman, amma ƙauna dai ta sani wa an nahji khairul kalki lastu agidu idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in alla yawman fal masiru ba'idu. Ƙauna ta sani in masoyina yana tafiya akan wata hanya, to zan bi wannan hanyar. Duk inda manzan Allah ya tsaya ya ce nan kar a ƙetara, to ni tafiyar ta mun nisa, ba zan iya bin wannan hanya ba. Wannan ita ce tsaftatacciyar ƙauna wanda za ta tilasta masoyi dole sai ya bi zaɓin masoyansa. Law kunta sadiqa hubbihi la aqatahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Sannan bayan soyayya ta tilasta ka wajen bin masoyi, hatta shi kansa saƙon manzan Allah ɗin ba za ka kai ga fahimtar haƙiƙanin roman saƙon da yake cikin saƙonnin manzan Allah ba har sai ka samu kamala ta soyayyarsa. Ba wai muna magana akan kanmu ba, hatta sahabban manzan Allah suna fahimtar saƙon manzan Allah ne gwargwadon ƙaunarsu da manzan Allah. Ma'aikin Allah zai iya magana a gaban sahabbai, amma yadda wannan sahabin zai fahimta daban, yadda wannan sahabin zai fahimta daban. Kowa gwargwadon tafiyarsa, gwargwadon yadda yake fahimtar mai annabi yake nufi. Hadisin Bukhari na Abi Sa'id al-Khudri, ana zaune ma'aikin Allah ya ce inna abdan khayyarahu Allah baina zahratil hayatid dunya wa ma indahu fil akhirah. Wani bawa Allah ya bashi zaɓi tsakanin jin daɗin rayuwar duniya da abin da yake wajen Ubangiji. Wannan bawan ya zaɓi na wajen Allah, ya zaɓi na wajen Allah, ya bar na duniya. Sahabbai gaba ɗaya, Abu Sa'id al-Khudri ya ce dukkan sahabbai sai suka tashi suna murna, suna jinjina ga wannan bawan Allah, ya cika mai hankali, ya cika mai tunani da ya zaɓi abin da Allah ya ajiye mar a lahira. Amma sai na Abubakar sai ya fashe da kuka. Abu Sa'id ya ce muka ce me ke ga wannan dattijo? Ma'aiki Ya ba da labarin wani bawa, sannan ana murna da jin wannan saƙo, shi kuma yana kuka. Ma'aiki da ya yi wannan magana bai ƙara kwana 10 ba a doron duniya, a zakiri Allah ya ɗauke kayansa. Ya ce ba mu fahimci cewa wannan bawan da manzan Allah yake magana yana magana ne akan kansa. Allah ya ba shi zaɓi tsakanin rayuwar duniya da lahira, ya zaɓi ta lahira ya bar ta duniya. Ba mu san shi manzan Allah ake nufi ba, sai da muka ji labarin wafatinsa sai muka bashe rifka muka ce ashe magana kaza abu kaza take nufi. Ya ce Abubakrin aqaluna li annahu a'lamuna bi Rasulillah. Abubakar ya fi mu hankali. Me yasa ya fi mu hankali? Ita saboda ya fi mu sanin wane ne manzan Allah. Gwargwadon yadda ka san manzan Allah kake sanin annabi, gwargwadon yadda za ka iya fahimtar yaya ake magana a cikin janabin sayyidina Rasulullahi. Yanzu nan malam yayin gabatarwa yake cewa bawa ne ba irin bayi ba. Ai a wajen dukkan masu hankali, a wajen dukkan masu hankali, in dai ka ji manzon Allah yana cewa inna abdan a cikin kamala, to shine. In ka ji Allah ta'ala yana cewa abdu ba tare da ya kama suna ba, to shi kadai ne. Saboda kowa zai iya zamantowa bawa ne bil idafa ban da shi. Kowa zai iya zamowa bawa ne da idafa, sai an raba ma wani abu zaka zama bawa. Shi yasa in za a yi magana akan wani bawa sai ka dace waskur abdana Ayyuba, waskur ibadana Ibrahima, waskur abdana wani. Ko ana labari akan wannan ba sai ka ci an ce ni'mal abdu innahu awwab, madalla da wannan bawa da muke magana. Amma a farkon magana baka ji ana magana akan wani mutum ba, ƙarshen magana baka ji ana magana akan wani mutum ba. Ka ji an ce abdu ba tare da an kama suna ba, to sai abdu ɗin nan guda ɗaya, Muhammadu Abdullahi gairu mushabbakin biki basharun man za mazalika sarfi. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillah, subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi wa innahu lamma qama abdullahi. Wannan duka yana isharantar da huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. In ana magana cikakken bawan Allah, cikakken bawan Allah wanda shi cikar bautarsa ba ta buƙatar wani tsarmi, to shine manzon Allah. Wannan misali na gwari-gwari zai iya tabbatar mana a fili a ce duk mutum, duk bawan Allah a duniya, idan ya ce la ilaha illallah bai cika bawan Allah ba, yana buƙatar ƙara wata jumla kafin ya zama bawan Allah. Da za mu tsaida da mutum mu ce muna so ya shiga cikin addinin musulunci, muna so ya shiga cikin addinin musulunci, sai ya ce la ilaha illallah, to za mu tsaya muna kallon sa muna jiran sauran bayani. Sai ya ce me? Sai ya ce Muhammadu Rasulullah. Wannan ka'ida ce a ciyayya tun a alamun zarri. Wa iz akaza Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum ko lama atainakum, duka an karanta. Kuma mun ga annabi Adam ya faɗa mana cewa farkon halittarsa yana buɗewa idanunsa lokacin da Allah ta'ala ya ce masa ya Adam, kaifa arabta Muhammadan walam akhluqu ba'd? Ya Adam, ya kasan annabi Muhammad bayan ban halicci jikinsa ya bayyana ba? Sai ce ya rabbi lamma khalaqtani wa nafakhta fiyya min ruhika rafa'atu basari fa wajadtu maktuban ala qawa'im al-arshi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni kana halitta ta na buɗe idanuna, abin da na fara gani bayan buɗe ido la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dan haka na san ba za ka jingina sunanka da sunan wani ba in ba wanda ka fi ƙauna ba. Shi yasa nake neman alfarmar a gafarta min dan alfarmarsa. Abinda nake so mu ɗauko ana tun daga zamanin annabi Adam ana shelanta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Annabawa duka Allah ta'ala ya faɗa musu sai sun faɗi wannan tukunna za su zama yardaddu a wajensa. Sun maja a kun rasulun musaddiqul lima ma'akum la tu'minanna bihi wa la tansuranna. Idan kowa sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah zai zama bawan Allah.
Shi manzon Allah idan ya ce la ilaha illallah, to me zai ce a gaba? Sai ce Muhammadu Rasulullahi ne? To waye Muhammadu Rasulullahi? Shi ne. To shi me zai kara a gaba in ya ce la ilaha illallah, Allah kai kadai ne Allah, ni da kai da kowa in mun ce Allah kai kadai ne Allah, muna buƙatar sai mun ce wa Allah kuma mun yarda Annabi Muhammadu manzanka ne. Amma shi in ya ce Allah kai kadai ne Allah, baya buƙatar kama sunan wani makaluki a cikin halittar Allah gaba ɗaya. Don haka huwal abdu haqqan, shine cikakken bawa. Sauran bayan Allah kuma in sun tsaya gaban Allah suka ce la ilaha illallah, to sai a ce to muna buƙatar ƙarin bayani a gaba. Shi yasa a cikin kabari ma farkon tambaya shine ma za ta ƙulu fi hazal abdi, me za ka ce kan wannan bawa? Ashe shi wannan bawa shine sila, shine tsani, shine abun muradi, abun buƙata a sani, a kambama, a girmama cikin dukkan halittar Allah gaba ɗaya. Za mu iya fahimtar haka a fage daban-daban, kuma mu gane cewa sanin manzan Allah nan da ake magana ba wani abu ne na nishaɗi, a'a, wani abu ne da yake da buƙatar nutsuwa, wani abu ne da yake buƙatar tadabburi, wani abu ne da yake buƙatar ta'ammuli. Yanzu nan kalmomin malam yayin gabatarwa ya ja hankali na matuƙa da yake cewa mu fahimta manzan Allah bawa ne, mutum ne, bawan Allah ne, amma ba irin sauran bayan Allah ba. Wannan babbar magana ce wanda ina yawan maimaita cewa Alkur'ani shi kaɗai ne littafin da zai baka wani irin karatu a kan lamarin manzan Allah, wani irin karatu wanda har sai ya ƙure ka, ya kai ka wata mustawa da iyakar ka kawai ka ce mun ji, mun bi, mun sallama ma ya Rasulullahi. Amma sauran bincike da ƙoƙarin sai ka ga ƙwaƙwaf ko a faɗa ka ce don me aka ce, don ana labari da lamarin manzan Allah babu batun don me aka ce, kawai ana buƙatar girmamawa ne. Shaksiyarsa wata shaksiya ce da ta samu takdisi a cikin Alƙur'ani wanda babu wata halitta da ta taɓa samun irin wannan. Ba ana magana a kanmu ba, ba mu ba. Yanzu na karanta ayar Ƙur'ani. Yau idan muna magana akan cewa ai mu al'ummar annabi ne, to su kuma annabawa al'ummar waye ne? Su ma al'umma ne akan kansu. Kowa zai zo da zugarsa ranar alkiyama da jama'ar ranar alkiyama. Amma an titsiye shi, an tilasta masa sallama wa annabi. In ka yadda ka sallama masa, Allah ta'ala ce na karɓe ka. Idan baka sallama masa ba tun a alamun sarri, ajiye min sako na, kai ba jakada na ba ne. Shine ma'anan wa isa kazallahu misaqan nabiyina. Kuma ayan da ta zo bayan ta take cewa fa man tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Duk wanda ya kau da kai ya ce ba zai ba annabin nan ba. Tare da akwai buƙatar mu ƙara tunani akan ayan nan. Shi ba saƙon da yake cikin ayar ma gaba ɗayansa saƙo ne akan wani abu da ba zai faru ba. Saƙo ne akan wani abu da ba zai faru ba. Menene ma'ana ba zai faru ba? Wato abin nufi, babu wani annabi da manzon Allah zai zo a zamaninsa. Zai yi tarayya da wani annabi ne? Ba zai yi tarayya da shi ba. Amma Allah ta'ala sai yake tara su gaba ɗaya. Tina musu, ambata musu lokacin da na riƙe alkawari a wajen annabawa. Yaya idan na ba ku littafi, na ba ku hukuncin littafin, to an ba wa mutum littafi, an ba shi ahkamu, yana tafiya akan tsarin karantarwa, kuma yana bin Allah sau da kafa, me kuma yake buƙata? Baya buƙatar komai. Amma sai Allah ta'ala ce summa ja'akum rasulun, dan a nuna isar manzan Allah, sai ya zama a cikin aya, a cikin siyaki, an kira su da suna anbiya, shi kuma an kira shi da suna rasulu. Mun ko san akwai bambanci tsakanin annabiyu da kuma ar-rasulu. In yana nan sallallahu alaihi wasallama sunan su anbiya. To yaya za ku yi idan manzan Allah ya zo a zamanin ku? Ya Musa, kana kan karagarka, sai Annabi Muhammad ya bayyana a zamanin ka, ya za ka yi? Kuma wani abun burgewa cikin aya, lokacin da Allah ta'ala ya ce summa ja'akum rasulun, babu wani manzo da ya daga hannu ya ce ya Ubangiji, a mana ƙarin bayani a nan, wani manzo kake nufi?
Tun da ya ce summa ja'akum rasulun, to akwai buƙatar wani manzo ya ɗaga hannu sai ya ce, ya Ubangiji, a ka ce sai manzo ya zo, manzannin nan ga su nan 313, ga Musa ga Isa, wanne kake nufi a cikinmu? Wa kake nufi? Babu wanda ya wannan tambaya, saboda dukkan annabawa tun fil azal sun san cewa in suka ji Allah ya ce rasulu bai kama suna ba, to rasulu ɗaya ne, shine rasulun min al-maula wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ya zo za ku bi shi? Ya Ubangiji, za mu bi shi. Kun tabbata, mun tabbata. Kun ɗau alkawari, mun ɗau alkawari. To wai yaushe zai zo? A zamanin wani annabi? Ya riga ya zo, amma bai zo zamanin wani annabi ba. To wannan ayar me take nuna mana? Kawai tana nuna mana ba wanda ya isa a wajen Allah sai ya yarda da isar manzon Allah. Bayan annabawa sai mu zo kan sahabbai. Sahabban nan masu girman matsayi da girman daraja da cikar isa a wajen Allah, a wurare daban-daban za mu ji Allah ta'ala yana yabansu, yana faɗan matsayinsu. Amma idan aka zo janibin manzan Allah, da zarar sun yi wani kuskure, in wata aya ta sauka sai ta tsorata ka. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Banu Tamim sun zo. Banu Tamim suka ce, ya Rasulullahi, ka zaɓa mana shugaba a cikinmu. Sayyidina Abubakar sai ce, na zaɓa muku shugaba shine wani. Sayyidina Umar sai ce, a'a, bai dace ya zama shugaba ba, wane ne ya kamata ya zama shugaba. Sayyidina Abubakar ya ce, yanzu yau Umar so kake ka saba mun? Sai ce, ba saba ma nake so na yi ba, so muke addini ya gini yadda ya kamata, wane mai rauni ne, ba zai iya gina addini ba. Wannan wasu duk buƙatar su ya za a yi addini ya kafu yadda ya kamata. A cikin ƙoƙarin ba da gudunmawa cikin lamarin addini, sai suka ɗaga sauti gaban manzon Allah. Allah ta'ala sai ce, ya ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiy wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wa'annan fa da ake wa magana Sayyidina Umar ne da Sayyidina Abubakar. Umar da Abubakar ba wai batun su annabi ya faɗa su ce ba za su yi ba, ba ya hana su ce ba za su hannu ba, a'a, su ɗaga sauti ba a gaban su, volume ɗin sauti ya yi ƙara a gaban manzon Allah, annabi ya ji ƙarar maganar ka a cikin kunne, iya wannan ƙarar da ya ji, gwargwadon yadda ya ji ƙaran, gwargwadon yadda za a rushe aikinka. Rushewa ba kamar ka ce ka fita addini, kawai sautin ka yayi ƙara a gabansa, bakin Allah ji sautin da ƙara. Allah ta'ala ce kuna ƙara wannan, in dai wani ya kuma ƙara maimaitawa a gabansa, to na shelanta muku daga yau babu batun saurarawa, zan rushe aiki. Al-Imam Tirmidhi yake ruwaita wannan, ta sa Sabit ibn Qais ya ce, to ai in dai haka lamarin hadaran manzon Allah take, to ya kamata mutum ya zauna daga gida, in an jiyo a bashi labari, dan duk wanda ya san mai harshe ne zai daga harshe, kuma idan ka daga harshe, yaushe ma ka shigo addinin, balantana ka samu zama gaban manzon Allah? Lahi akwai karatu a cikin wannan. Sabit ibn Qais yana nuna mana cewa kai ka zauna gaban manzon Allah ma sai ka isa. Ba kowa ake iya ɗebowa ya zama ɗan gaban ma'aiki ba. Ma'aikin Allah ya ce, ina Sabit? Aka tambaye shi, aka ce masa ma'aiki yana jajanka. Ya ce harshe ne da ni, manyanmu ma an ce in suka ƙara ɗaga sauti za a rushe aikin. Yaya kuke jin labari na ni Sabit dan Qais, yaushe na shigo addinin? Ma'aikin Allah ya ce a kira shi. Manzon Allah ya ce masa, sata'ishu hamidan wa tuqtalu shahidan, zaka rayu abin yabo, zaka yi mutuwar shahada. Abin da nake so mu ɗauka cikin nan shine girman sahabban manzon Allah, amma aka ce in sun ɗaga sauti a gabansa za a rushe aikinsu. To idan har wannan shine ladabtarwar da aka yi wa sahabbai cikin girmama manzon Allah, dan Allah dan uwa, ka yi wa kanka faɗa, ka faɗaɗa tunaninka, kai wane ne a cikin wannan addinin inda an faɗa wa sahabbai haka?
Sannan menene muradin Allah da wannan annabi? Wannan ta sa sahabbai duk wani abin da ya shafi manzon Allah, in dai ya shafi ma'aiki, to abin girmamawa ne a wajensu. In dai an raba wannan abin an ce na manzan Allah ne, to wannan abin abin girmamawa ne. Jinin kowa haramun ne, amma sahabbai sun halatta na ma'aiki. A yi ƙaho a ba mutum a ce je ka zubar, ɓoye inda babu wanda zai gani ya shanye. A zo yaƙi a jefi wani abu fuska ta fashe, jini ya zubo, wani ya sa harshe ya lashe a cikinsu. A zo ana masa aski, silayi a gabansa, me kuke jira? Ce jira muke wanzami ya gama ya raba mana gashin naka. Idan ya face majina, ana ƙoƙarin ta je ƙasa, ɗayan su ya tsalle ya tafe ya goga a jikinsa. In ya tofar da yawu, wani ya ɗebi ƙasar wajen ya goga a jikinsa. Idan ya gama alola, sauran ruwa a zo a fara kokuwa. Wannan ta sa Urwa bin Mas'udin as-Saqafi yake cewa ataitu Najashi fi mulkihi wa Qaisara fi mulkihi wa Kisra fi mulkihi falam ara malikan mu'azzaman fi qaumihi misla Muhammadin fi ashabihi. Duk wani sarki mai jin isa a fadarsa na je na ga yadda yake mulki. Ita amma ni ban taɓa ganin sarkin da ake girmama shi irin Annabi Muhammadu ba. Taɓa gani ba. Ce wayannan mutanen ba za su iya taɓa sallama manzon Allah ba. Kana yi wa mutum azaba, kana tsammanin za kamar barazana da mutuwa, amma kana kama sunan manzon Allah sai ga shi nan wannan ciwon ya ɗauke. Ina hakaito mana Zaidu bin Tafinna, ana azabtar da shi, an hura wuta ƙasansa, ana caccaka masa mashi. Abu Sufyan ya je ya ce masa, ni Zaid, a ce mu ɗauke ka, mu ɗauko masoyin naka Annabi Muhammad, mu kwantar da shi ana mu ci gaba da yi mara azaba, kai kuma mu sallame ka ka tafi gida, za ka yadda? Sai ce wallahi. Baya iya magana, amma ana kama sunan manzon Allah kawai sai ya zabura. Sai ce musu wallahi masoyina Annabi Muhammad a inda yake zaune, a inda yake zaune, a ce kaya ta soke shi, kaya ta ɗan soke shi, ya ɗan jira daɗin wannan kayar a jikinsa, da wannan kayar ta soke shi, gara har alkiyama ta tashi ku ci gaba da yi min wannan azaba. Kaya kar ta soke shi, ku ci gaba da yi min wannan azaba. Ai ɗan uwa, ƙololuwar ƙauna, Sayyidina Abubakar ma'aikin Allah ya ce a kawo min ruwa, a kawo min ruwa. Sayyidina Abubakar yana jin kishin ruwa, amma ya ba wa manzan Allah, yana meƙa wa ma'aiki, ma'aikin Allah yana karɓa yana sha. Ya ce shariba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hattar tawaitu, hattar tawaitu, ba hartar tawa ba, hattar tawaitu. Manzan Allah na bashi ruwa, ina jin kishin ruwa, yana jin kishin ruwa, na bashi yayi ta sha, yayi ta sha, har sai da na koshi, na koshi, ba ya koshi ba, ni na koshi, tunda masoyina ya sha to ni ma na sha. Ya laha min azama, azama a cikin girmama sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Dan uwa, ina muke da a cikin wannan babi na ƙaunar manzon Allah? Mu ina muke? Kofa ce tilo guda ɗaya da idan baka ga manzon Allah ba, ba wata ƙofar da za ta sada ka da shi ka same shi in ba ƙaunarsa ba, babu ita. Kowace irin ƙofa kake tsammani, ba wata ƙofa da za ta kai ka fadar manzon Allah in ba ƙauna ba. Shi ya faɗa. A zamaninsa an yi irin su Uwaisul Qarani. Uwaisul Qarani shi bai taɓa zuwa wajen manzon Allah ba, bai taɓa zuwa Madina ba, amma ma'aikin Allah zai wafati yana ba da wasiya, yana cewa sahabbansa, idan kun gamu da Uwaisul Qarani ku je ku nemi gafarar Allah a wajensa. Wani bawan Allah ne mai kora aka ya samu sauƙi, sannan kuma yana yawan biyayya ga mahaifiyarsa, za ku ga rigarsa ya gaggiya ce, in kun gamu da shi ku nemi gafarar Allah a wajensa. Ina Uwaisul Qarani yake? Yana Yaman. A ina ma'aikin Allah yake? Yana Madina. Menene ya haɗa Uwaisul Qarani da ma'aiki har ma'aikin Allah yake ba da labarin Uwaisul Qarani? Mahabba ce, saboda cikar ma'anar almar'u ma man ahabba. Wannan mahabbar da muke magana kai ita ce jirgi guda ɗaya da za ka ji a cikin ruhinka tamkar ga ka ga masoyinka, sai ta sama wani magagi.
Sai ka dinga jin ga masoyinka, ga ka kana tare da shi. Wannan abin da take ɗanɗana ma a cikin zuciyarka shine haƙiƙanin abin da ake da muradi, kuma shine abin da zai sa ɗan adam kullum zai dinga jin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a tare da shi. Wannan tarbiyyar ita ce muke fata ta hanyar maulidin manzon Allah mu dasa a cikin zukatan al'umma. Bayan tarbiyya ta soyayya, sai kuma a dasa wa mutane tarbiyyar sanin manzon Allah. Shi kuma wannan fagen maliya ne, maliya ne. Wato duk yadda za ka yi iyo wajen kaiwa gacinsa ba za ka iya ba. Sanin wane ne manzon Allah, lokacin da ka fara magana kana tsammanin an gama, to a lokacin da wani zai buɗe wani shafe, sai ka ji inda ka tsaya kuma shi daga nan ya fara tafiya dama. Fa ala tafannuni wasifihi bi wasfihi yafna zaman wa fihi ma lam yusafi. Tare da ƙwarewar masu azanci cikin jawabi a janabin Sayyidina Rasulullahi, zamani zai kare akwai abin da ba a wasafa ba cikin lamarin manzon Allah. Al-Imam Busiri cikin Hamziya ya ce sahabbai sun yi ƙoƙari, annabawan baya ma sun yi ƙoƙari wajen siffanta mana manzon Allah. Yace amma ba duk labarin da aka bamu a cikin siffar manzon Allah, inna ma masalu sifatika linnasi kama masalan nujumal ma'u. Yace ai kun kalli manzon Allah ne kallon tauraro a cikin ruwa. Kamar yayi kallon tauraro a cikin ruwa, eh, taurari ne suka bayyana a sama. Da ka tashi kallon su, maimakon ka kalli sama sai ka leƙa cikin ruwa ka ce ga tauraro can. Sai kake jawabi a kansa cikin ruwan nan. Iya jawabin da kai na tauraro a cikin ruwa shine jawabi akan manzon Allah. Dan ba a kalli saman ba ma, ballantana a je inda tauraron yake, ballantana a iya jawabi a kansa. La tatruni kama afratin nasara Isa ibn Maryam, walakin qulu abdullahi wa rasulihi. Karku wuce gona da iri cikin yabona kamar yadda a nasara suka yabi Isa ɗan Maryam, sai dai ku ce ni bawan Allah ne, ni manzan Allah ne. To dan Allah ɗan uwa, tsakanin ubudiyyan nan da risalan nan, kai a iya sanin ka ina ne iyakar ubudiyyarsa sallallahu alaihi wasallam? Idan ka san manzan Allah a lokacin sallar azhar, ka san shi a lokacin sallar la'asar da magariba da isha'i, malaman hadisi sun baka labari akan yadda yake bautar Allah cikin dare, matansa duka sun bada labari, sun faɗa ma yadda yake bautar Allah cikin dare. To ya za ka faɗi kuma yadda yake bautar Allah lokacin da ya kwanta bacci? Tanamu aynaya wala yanamu qalbi. Ido ke bacci yace, amma zuciya ba ta bacci. Ya yake bautar Allah a cikin wannan halin? Ya yayi bautar Allah lokacin da baya inda kake sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Sannan da aka ce risalarsa, ya ce risalar ta fara tun kafin zuwan Annabi Adam. To risala ta fara tun kafin zuwan Annabi Adam, zuwa ga suwa aka aike shi, kuma me ya isar musu? Risalar ta ɓuya tamkar yadda bautarsa ga Allah ta ɓuya. Iyakar abin da hankalinmu zai iya ɗauka da iyakar abin da za mu iya ɗauka kansa sallallahu alaihi wa sallama shi ne abin da muke bayani a kai. A cikin fagen sani za ka ɗau darasi wajen ganowa manzan Allah shine aqrabul wasa'il ila Allah. Wannan gabar ina so mu fahimce ta da kyau. Ma'aikin Allah shine mafi girman tsani zuwa ga Allah. Shin menene ma'anar tsani? A wannan gabar ne da yawa ke rikicewa. Da ana magana akan manzo Allah, sai wani ya ce kuna neman ku mai da shi Allah. Sai wani ya ce ai wannan siffofin da kuke bashi ai siffofin Allah ne. To ya kamata idan ana magana akan ma'aiki, mutum ya gane me ake nufi da maqamul khaliq, me kuma ake nufi da maqamul makhluq. Maqamul khaliq na mahalicci ne. Duk wani aiki da ka sani yana gudana a cikin kauni gaba ɗaya, daidai da motsin kiyashi bai isa ya gudana ba ba ƙarƙashin ƙudura da iradar Allah ba. Babu shi.
Amma Allah ta'ala yana itlaƙin aiki zuwa ga bayi majazan, zuwa ga bayi majazan. Wato abin da nake so na ce, duk abin da kace ba annabi ne ya ma ba, to wani annabi ne ya ma. Ba zai yi kai talakin wannan abin kai tsaye daga Allah ba, kai ka isa. Da ke maulidin na injiniyoyi ne na wutar lantarki, mutum ya je high tension ko irin wutar da ta kawo wutar gari gaba ɗaya, ba transformer ba komi, na ba da ɗan ƙaramin takadiri, sai ya je ya jona wayoyi guda biyu a cikin wayarsa kai tsaye, ya jona mata wuta daga cikin high tension. Wannan wayar me za ta yi? A cikin sakan ɗaya za ta yi bindiga ta tashi aiki. Ta yaya za ka ɗauka? Ta yaya za ka iya ɗaukan saƙon? Amma ga misalai cikin Alƙur'ani: qul yatawaffakum malakul mautil lazi wukkila bikum. Wa yake kashe ku? Allah ya ce ka ce musu wanda yake kashe ku mala'ikan mutuwan da aka wakilta ne. Wannan aya ce a ina? A Qur'ani. Sai kuma wata aya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Ba mala'ikan mutuwa ne yake kisa ba, Allah ne yake ɗaukar rai lokacin mutuwa. Ba wata nasika ba masuka a ciki, duka ayoyin Qur'ani ne. Can Allah ne yake ɗaukar rai, nan mala'ikan mutuwa ne yake ɗaukar rai. Kuma ba mu idan ana zancen mutuwa har mun fi jin tsoron mala'ikan mutuwa ma akan Allah. Ko in za ka yi mutane wa'azin mutuwa ka faɗa musu siffofin mala'ikan mutuwa ne, da hankalin kowa zai tashi. A Ƙur'ani, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba za ku iya son wani abu ya kasance ya iya kasancewa ba sai Allah ya so. A wata ayar mashi'a ta Allah ce, amma a wata ayar faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya ba da gaskiya, wanda ya so ya kafirce. Wa man sha'a attakaza ila rabbiki sabila, wa man sha'a attakaza ila rabbiki ma'aba. Duka wannan a Qur'ani ne. A can a ce Allah ke da mashi'a, a wata ayar kuma sai a ce a'a, kuma ku kuke so wa kanku. Kai, akwai ayoyin da a tare suka sauka kuma kowace tana aiki cikin ma'ananta. Babu wata aya da ta soke wata aya, amma kuma in za ka haɗa ma'anoninsu ba za su haɗu ba. An je yaƙi, idan an yi nasara munafukai sai su ce daga Allah ne, idan an faɗi sai su ce annabi ya janyo musu. In tusibukum hasanatun yaqulu hazihi min indillah, wa in tusibukum sayyi'atun yaqulu hazihi min indika, qul kullun min indillahi fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. In daɗi ya zo su ce daga Allah, in matsala ta zo su ce kai ka ja musu. Ka faɗa musu da hasana ɗin da sayyi'a ɗin da matsalar da daɗin duka biyun daga Allah ne, ba daga wurinka ba ne. Ka faɗa musu haka. Amma kuma daidai ne, daidai lokacin da Allah yake cewa duka biyun daga wajen Allah ne, ayar gaba kuma sai ta ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. A daidai lokacin da ayar Qur'ani take cewa duka biyun daga Allah ne, ta gabanta kuma da za ta zo sai ta ce a'a, daɗi ne ma daga Allah, matsala kuma daga kai. Kuma tare suka sauko, ba wacce ta soke kowace. Shin Qur'ani zai warware kansa da kansa ne? Zai taki junansa ne? A'a, ana so ne mutum ya gane ma'anar iyaka na abudu da kuma iyaka nasta'in. Ya za ka yi iyo a cikin ma'anar iyaka na abudu? Ya za ka yi iyo a cikin ma'anar iyaka nasta'ina? Wato idan za mu ɗauka a ma'auni na mai ɗan sauƙi, sai mu ce mutum ne ba shi da lafiya. Idan baka da lafiya, wa mai ba da lafiya? Allah ne yake ba da lafiya. Allah shi ke ba da lafiya. Idan za a gana da Allah, ina ake zuwa? Ba masallaci ba? Idan baka da lafiya, ina za ka? Asibiti. Ya za a yi ka tsallake wajen ganawa da Allah? Ai da idan baka da lafiya, wasu tudu ka tare ko sai ka yi sujjada ka kusanci Allah ka nemi magani. Amma ba za ka yi sujjada ba sai ka kama hanyar ina? Saboda can Allah yake. Ba na nufin cewa likitoci ne alloli, likita ba Allah ba ne. Maganin da zaka sha ba Allah ba ne, Allah kaɗai ke ba da lafiya. Wannan kuma dole fa ka yadda, dole ka yadda Allah ke ba da lafiya. Kana cewa ba shi ke ba da lafiya ba, ka fita a cikin da'irar ne musulunci.
Shine shafi, shi ke ba da lafiya. Amma lokacin da kake neman lafiya, wajibinka ne ka tafi asibiti, ka je ka yi biyayya ga watakila wani mutum da bai ma yadda akwai Allah ba. Da yi wanda zai ma maganin bai ma yadda akwai Allah ba. Baka da lafiya yanzu, idan ana so mutum bai da lafiya, ana tsammanin cewa ai an ba wa jinyar nan gata, sai ka ji an ce an fita da shi India. Wataƙila wani mai bautar saniya ne zai masa magani, kuma in ya dawo gida ce Allah ya ba da lafiya. Isa dan Allah, da hankalinka da basirarka ɗan uwa da tunaninka, ka yadda wani mutum a Indiya zai iya zama tsanin samun lafiya? Ka yadda abincin da kake ci zai iya zama tsanin ƙoshi? Ka yadda wani alhaji a kasuwa zai iya zama tsanin arziki? Amma kuma ana ta baba da kai akan cewa sayyidina Rasulullah yana da wannan alfarmar a gun Allah. To a ina matsalar take? Kullum idan aka ce ba zai iya kaza ba, ni abin da nake tambaya, wanne ne manzon Allah ba zai iya ba? A shine question din. Ana rigima ne kamar duka ne a cikin duhu, an rasa kan me ake faɗa. Annabi ba zai iya kaza ba, eh, wanne ne wanda ba zai iya ba? Ba mu labari. Yanzu kai ka gano mana wanne ne ba zai iya azurtawa ba. Nawa ya azurta? Kana ina? Naka arzikin baya hannunsa dan baka san yana yi ba. To an haka sai yana azurtawa shi na zama Allah? A bai zama Allah ba. Kamar yadda kake ganin waninsa zai iya azurtawa. A fahimci magana ta faɗa kyau, ina faɗa kamar yadda na buɗe tun a farko cewa duk wanda ya ce manzon Allah ba zai iya wani abu ba, a gun Allah ake nema. In ya tashi nema, ba masallaci yake tafiya ba, wajen wani Allah yake tafiya. In ka ce Allah ne mai azurtawa, in kana neman arziki za ka tafi wajen aiki ne ko kasuwa. Wanda kake so ya baka nan, wanda zai turo ma, ba sunansa Allah ba, ba shi ne Allah ba ko? Amma in ya baka, wa ya baka? Allah ne baka. To wai ya za a yi wani manzan Allah ya bayar, ka yarda daga Allah ne, amma ce manzan Allah ya bayar kuma kana tawawa akan me? Duk karatun ba da aka yi ta yi, an ji wani hayaniya mai zafi a ƙasar nan kwanakin baya akan wa izasta an tafasta in billahi, da duk karatun da aka yi, da mai kawowa harin da masu tarewa harin, idan ka duba duka gaba ɗaya yawanci duka ne a cikin duhu, saboda ana magana ne kan wani abu wanda shi kansa mai faɗan ya san bai da yaƙini a kai. ‘Yan uwa, da Hausa ina mana magana ne akan kamun kafa da sayyiduna Rasulullahi. Shine asalin mas'ala. Asalin mas'ala, ana kamun kafa da sayyiduna Rasulullahi. Ko ma'aikin Allah ya yi wafati. To ai da lokacin da yake tare da sahabbai ne ma za a iya cewa, tunda a zahiri cewa ake sai mala'ika Jibril ya zo ya faɗa mata tukunna zai isa ko? Amma tunda aka ce ya koma, ya yi kaura. Kai a iya naka imanin, a iya naka imanin, ma'aikin Allah ya ce marartu bi Musa fi qabrihi inda yusalli fi qabrihi inda dabib al-ahmar walau kuntum hunaka la araitukum. Na wuce annabi Musa a kabarinsa wajen wani jarrairayi, yana sallah a cikin kabarinsa. Bayan an yi gaba sai ma'aikin Allah ya ce sai kuma muka gamu da Musa a Baitul Maqdis. Al-anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma atal baitul muqaddasa ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imamu wa kulluhum ma'muma. Ya je sama ta ɗaya, ta biyu, sai ga annabi Isa, ga annabi Yahaya. Haka sama ta uku aka gamu da wasu annabawa, har aka je sama ta bakwai, ga annabi Adam, ga annabi Ibrahim. A nan aka yi sallama, an wuce dukkan annabawa. To wa'annan annabawa, akwai annabin da ya fi shekara 3000 da mutuwa, da wafati afwan. Wani annabi ya yi shekara 3000 da wafati, amma har yana ba manzon Allah sako. Annabi Ibrahim ne mai cewa idan ka koma ka ce wa mutanen ka ina gaishe su, ko manzon Allah ya kawo gaisuwar. To idan har annabi Ibrahim yana da matsayin da za a kai shi sama ta bakwai a girka mar kujera ya zauna bayan wafatinsa, manzon Allah ina za a kai shi? Yan uwa, ina za a kai shi? Ai a ba ku labarin cewa ma ga inda za a kai shi. Ashe ma kun san iyakar ma'aikin ba a wajen Allah, ai ba ku isa ba ne. Shi za ka cewa zancen sauran duk wani annabi da zai zo fadar Allah za a yi sai a ce kar ku wani tada kanka hankali, ga abin da muka tattauna. Walamma ataha nudiya ya Musa ko wajirtu ilayka rabbi litarda. Walamma ataha nudiya ya Musa Inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda wa ma tilka bi yaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'ariba ukhra. Haka duka wani abu da ya faru a tattaunawa sai da Allah ya ba mu labari, har zancen sandar Annabi Musa. Amma da manzon Allah ya ce lokacin ganawa, idan abin da za a yi farko an ba mu labari, amma ana zuwa fagen ganawa sai kawai aka buɗe sabon karatu, wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Ya yi wa bawansa abin da ya mar wahayi. Ya Ubangiji, me kuka tattauna? Ai ba ku isa a baku labari ba, ba ku kai ba ne, kunnen ku ba zai iya ji ba. Wannan bawan shine ya faɗa mana cewa ya koma lahira ne dan a ci gaba da kawowa ayyukanmu yana gani. Mai daɗi idan ya gani ya gode wa Allah, mara daɗi idan ya gani ya nema mana gafara a wajen Allah. Wanda muke magana a kansa shine yake cewa ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi fa arudda salama alayhi. Ba wanda zai ce, ya ce har alkiyama ta tashi a faɗin duniya ba wanda zai ce assalamu alayka ya rasulullah, ya ce sai Allah ya dawo min da raina na ce masa wa alaikumus salam. To yaushe za a dawo da ran? In ka ji an ce sai an dawo da ransa bayan yayi wafati, sai an dawo da ransa bayan yayi wafati. To dan uwa, ka tuna wani sakan ne guda ɗaya kai ka sani a duniya, sakan ɗaya da ba a gaida manzon Allah, wanne ne shi? To wai yaushe kenan ya bata? Ya ce illa raddallahu alayya ruhi fa arudda salama alayhi. Iza idan ina so na aika masa sako sai in ce assalamu alayka ya rasulullah, ba shikenan Allah ya dawo da ran ba? Sai na aika sako na, ba shikenan magana ta kare ba? To wanne ne mai tashin hankali a ciki? A ai kai shi yana Madina, kai kana Ringim. To shi yana Madina, ni ina Ringim, amma ya ce kuma idan na yi salatin na yi gaisuwa, ko ina Allah ya ajiye adadin mala'iku masu aika masa sako. Kana yi, to a wannan lokacin abin da za a faɗa ke da a gane. Amma yanzu mutum yana Madina, zan ɗau waya buga, kun shiga raudan dai? A yanzu za a buɗe mu shiga. To wayar tarho za ta iya haɗa wannan connection din? Manzon Allah ne ba za a yi haɗa masa connection da al'ummarsa gaba ɗaya ba, bayan shi ke cewa al-arwahu junudun mujannada. Wadda wannan babin in za a faɗaɗa shi zai zama wani babi mai girman gaske. In ka ji al'arwahu da sigar jam'i, wannan cikin hadisi ne, amma idan Allah yana maganar ruhi, shi Allah bai san wani ruhi ba sai guda ɗaya tak. Yasa a Qur'ani babu jam'in arwahu, sai dai arruhu da sigarsa ta mufrad, saboda ruhi guda ɗaya ne a wajen Allah. Kuma wannan ruhin zai zama shine connection na sauran arwahu gaba ɗaya. La'alla wannan maganar ma ta zamanto mai faɗin gaske wanda tana da buƙatar tadabburi, wala Allah wata tana da buƙatar sauƙi da riskar wasu abubuwa. Fa kusifatin shabbatu ko bismi fa'ilin wa laysa bi shibihil Mustafa khairu ainihi, kawai shine maganar ɗan uwa. As-sifatul mushabbahat, as-sifatul mushabbaha sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata ran za a zo masa ya ce ba ni ke kaza ba, wa iza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙa ka roƙi Allah. Duba wannan rigimar akan a roƙi Allah din, duba akan kayan ƙazanta na duniya ne. Ba abinci a gidanka, in za ka roƙi abinci ka roƙi wa? Ka roƙi Allah. Idan kana son mota ka roƙi Allah, in mashin ne ko keke ka roƙi Allah, ko ma menene ka roƙi Allah. Wai a faɗa min dukan wa'annan abubuwan da ke cikin duniyan nan, menene ya fi aljanna girma? To manzo Allah ya ce a roƙe shi aljanna shi kuma. Ashe ma wataƙila abin da ya sa aka ce wayannan ƙananan bukatun ku daina kawo masa, saboda in zai je ya roƙi Allah ɗin a yi muku ya zama babbar buƙata ce, amma akan matsalan keke Ka kai kuka wajen manzon Allah, ai yayi kaɗan ɗan uwa, yayi kaɗan. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aka ya faɗa wa Ka'ab bin Rabi'at al-Aslami, yana zaune a hadisin Tirmidhi a ƙofar gidansa, yana fitowa ya bar hidima, ya bar hidima, sai manzo Allah ya ce masa salli, ka roƙe ni, ni za ka roƙa. Sai ce ya Rasulullahi, buƙatar ɗaya ce. Mece ce? Yace as'aluka murafaqataka fil janna, ni kawai buƙata ta aljanna mu zamo kafa ta kafarka. Ita akwai wata buƙatar bayan wannan? Sai ta ai ta kadai ce, ba wata buƙatar in ba wannan ba. Ce to ka dinga yawan sujada, an gama da ita. Mutum 70,000 za su fara shiga gidan aljanna. Ukashi ya tashi ya ce ya Rasulullahi, a roƙa min zaman na cikin su. Yace kana ciki, an gama, kawai an baka, kana ciki. Wai me kake tsammanin za a yi a lahiran nan ne? Me kake tsammani? Me kake kai wani tunani kake za a yi a me kake tsammani za a yi a lahira? Aiki? Ni ban san da wani yare mutane suke so manzon Allah ya musu jawabi ba su gane. Wanda ya buɗi bakinsa mai tsafta, mai tsarki, mai girma, ya ce maka lan yanju ahadukum bi amalihi, a wani lafazin la yadkhulu ahadukum aljannata bi amalihi, ba ɗaya da aikinsa zai kai shi labari. To ina aikin yake? Na mazan jiya ake faɗa, ba aikin iri na irin ka ba. Wa'anda ake faɗa wannan hadisin irin su Abdullahi bin Amr bin al-As ne, wanda aka aura mai yarinya sabuwar budurwa kyakkyawa, matashi ɗan shekara 20 ta aka mai auren fari, aka ajiye ta gida. Amma lokacin da aka ajiye ta, sai da ta yi wajen wata 3 ko kallon ta bai yi ba. Babansa ya zo ya tambaya, lafiya ke na ganki haka babu ado, ya ke da mijin naki kuna? Tace zaune lafiya muke, ba wata rigima. Amma bawan Allah fa ajiye da muka masa har yanzu bai waiwayo ya ganta ba. To me yake a gidan? Abdullahi, ne kake in ka zo gida? Ce ni fa rana lokacin azumi ne, dare lokacin sallah ne, na rasa minti 5 da zan ba wa matan nan. Gaskiyar magana ban shirya wa zaman aure ba, ni ba duk lokaci na na Allah ne. Ita biyayyu malam, ritalai na gaske. Aka kai shi kara wajen ma'aiki, babansa ya je ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, dan nan fa yana nema ya tafi. Me ya faru? Ibada yake koyaushe, ya ce matar da muka kai masa ma ba ruwansa da ita. Ma'aikin Allah ya kira shi, Abdallah, a rage wannan ibadar. Kamar ya zan da ya Rasulullah, azumin ko uku ana yi a wata? Ya ce ya Rasulullah, na fi ƙarfin uku. Kai sai ce ya Rasulullah, na fi ƙarfin guda uku, azumi uku. Sai da kai da rarrashi da magiya da alaba ka haƙuri, ma'aiki yana tannarsa tukunne dawo yake azumin Annabi Dauda, yau yayi, gobe ya huta, a bawa matar ranar, jibi yayi sallar kuma da kyar. Ya kullum sai ya katabar Qur'ani da kyar da rarrashi aka dawo kullum yana yin tsayuwar izo 10. Da rana yayi tilawar 10, da dare yayi sallar dare da izo 10. Da haka kullum bayan wata yake sauka a sallah da kuma sauka a tilawa. Abdullahi bin Amr bin al-As. Amma manzo Allah ya tara su ce duk aikin nan da kuke ba shi zai sako aljannar ba. Haka ga in akwai wanda za su yi magana ba wa'annan. To amma kansu yana sunkuye. Sai can wanda gaba sai ya daga hannu, ta Rasulullahi da magana. To dan aikin mu bai kai mu gidan aljanna ba, me zai kai mu? Wasu na cewa wannan balaraba tambayar da yayi akwai ƙauyanci, wasu na cewa tunda ya ce har a cikin faɗinsa ko kai ma yanzu aikinka ba zai kai ka ba, amma ni ban san ɗan birnin balarabe sama da shi ba. Manzon Allah ne ce aiki ba zai kai mutane ba, sai ce ko kai. To kai a tsammanin ka wa ka sani yayi wa Allah bautar da aikinsa zai kai shi gidan aljanna sama da manzon Allah? To da haka dole ne a ce ko kai irin aikin da kai zalamtu sunnata man ahayat zalama ila an shakat qadama ku turra min warami, ko da taka ba. Sai ma'aikin Allah ya ce ko da ta wa illa kajin da illa ta shigo, illa an ya tagammada ni Allahu bi rahmatihi. A'a, ko da ni din, amma sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Sai kuma yana rufe baki da wani lokaci sai muka ji shi yana cewa ana rahmatul muhdatu, rahamar da Allah bai ba da kyautarsa ba wani ba ne, ni ne nan. To wai me kake so a faɗa ma bayan wannan? Me kake so a ce ma? Allah ya kara mana kaunarsa. An ce za a raba biyu, za a yi alburda ne ko an yafe alburda? An yafe ta ko? To zan kai ga kalmomi na na ƙarshe insha Allah. Ɗan uwa, Wannan shine ar-rahmatul muhda sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da an bashi sako ya kawo mana, menene manufar saƙon manzon Allah? Menene manufar saƙon annabi? Wannan shine saƙo na ga ƴan uwa ga baki ɗaya. Saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun masa wata irin fahimta. Manzon Allah shine problems solver. Ma'aikin Allah halalul mashakil ne. Duniya ce cike da matsaloli makil, sai da aka gama tara su, matsala ta gama tumbatsa, sai Allah ta'ala ya turo shi dan ya fasa wannan matsalar ya warware ta gabaki ɗaya. Kana tsammanin a banza bature zai ce idan an kawo masa shayi kofi ɗaya kafin ya gama shanyewa shayi ya warware matsalar duniya? Ina faɗan wannan dan saƙo ga 'yan uwana almajirai masu neman ilimi da ma malamanmu da addini. Mu fahimci cewa ma'aikin Allah ya zo ya warware wa mutane matsala ne. Shi yasa tun daga ranar haihuwarsa Allah ta'ala ya shirya shi tsarin rayuwarsa tun da ya taso akan warwarar matsala yake. Innaka latasilar rahima wa tuksibal ma'luma ko wa tuqri dayfa wa ta'inu ala nawa'ibil haqqi. Kafin mala'ika Jibril ya zo, in bako ya zo garin Makka aka rasa inda za su sauke, cewa za a yi tafi gidan manzon Allah. Sai ya je ya yi aikin ƙarfi, sai ya je ya duba a unguwa, sai ya ce da wane da wane akwai alamun fai ba su samu komai a kasuwa ba, sai ya je ya raba musu kuɗin da za su yi cefane. Mala'ika Jibril bai zo ba. Idan matsala ta rikice na wa'ibul haqqi, dukkan crisis, a'a na economic ne, na security ne, duk wata matsala ta tsaro da tattalin arziki in ta rikice mutane a garin Makka, mai warware ta manzan Allah ne. Ya ku malaman mu, jagororin mu, ku sani da aka ce muku magada annabawa, ana nufin za ku zo cikinmu ne don warware mana matsala, ba don ku zame mana matsala ba. Ba wani ɗan Najeriya a yanzu da baya so a sawa harkar wa'azi doka, dan irin matsaloli da kana budewa wayar ka kana so ka ɗan ga labarin da yake faruwa, matsalar wani malami za ka gani, wani malami a gari kaza ya ce kaza, ya ce kaza. Kana ƙara matsawa, malam wane ne yake wa malam wane raddi, wannan ma ya iyo hari, sai kawai ka ga an sa raddi zuwa ga malam wane, kamar ya zama abun na kasa, na rasa yadda zan wasafa shi. Ko 'yan siyasa wallahi ba sa rashin hankalin da wasu malaman suke a wannan lokacin da sunan karantarwa. Maimakon su warware mana matsalolinmu, sai suka zama su ma yanki ne daga cikin matsalolin. Ina ma'anar allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-kaba'is wa yad'u anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim. Kun ji manzon Allah fa kunkumi da matsala da nauyin da ya gagara al'umma, shi ya zo ya warware ne. Muna cikin tarin matsala. Society mu yana da buƙatar agaji na tsarin zamantakewa. Shekara da shekaru a arewacin Najeriya muna magana akan malaria, wanda malaria nan idan al'umma suka haɗu za a iya maganinta. Me yake kawo malaria? Ba sauro ba ne? Ba za mu iya haɗuwa mu yi maganinsa ba? Naira nawa za mu iya haɗawa a unguwar mu samu maganin sauro bayan mun share kwata? Muna da matasan da za su share kwata, muna da waɗanda za su dobe dattin, muna da waɗanda za su iya contributing a sai magani, amma me yasa ba za mu yi ba? Ya manzon Allah ya rayu? Ina tarihin wasiƙatul Madina? Ina tsarin zamantakewarsa da yadda yake rubuta komi akan ka'ida da tsari? Yanzu dan Allah, kamar da na faɗa jiya a Jago, yanzu dan Allah ka yi tsammanin yau ka kaddara a ce ma'aikin Allah zai shigo garin Ringim, zai yadda ya yi sati ya bar garin a yanayin da yake? Sai ya canza tsarin garin. Ina da yaƙini idan da za a kawo shi garin Ringim a ce manzon Allah ya rayu garin Ringim, a cikin garin Ringim, Allah Allah a wannan zamanin idan ya zo da salo irin nasa na ƙwarewa, sai ya mai da garin yana gogayya da birnin London. Wannan shine manzon Allah, wanda a cikin shekara 2 yake iya kwacewa economic ɗin Bayahuda tare da kaifin tunaninsa.
Yake iya samar da security da sarkin da yake kurewar duniya ma in ya ji an kama sunansa hankalinsa yana tashi. Da wani irin strategy manzon Allah yake rayuwa? Ba haka muke zaune. Kana fara cewa a kawo strategy na gyaran kaza, wani zai ce ka zo mana da yahudanci. Saboda ba mu yadda da hudda ba, shi yasa muke zaune ba proposal ba strategy, haka muke zaune kara zube, matsaloli sun kusa su binne mu gaba ɗaya. Yan uwa, mu farka, manzon Allah halalul mashakil ne. A ƙarshe, bayan wannan risala, sai risala ta cewa manzon Allah mai gyaran zuciya ne, muzakki ne, ya zo ya gyara zuciya ne. Ilmu taskiya ɗin nan shine ilimin gyaran zuciya da mai da mutum na Allah. Iyayenmu, malamanmu, shekunanmu da abokai na muridai a zawiyoyi, sufanci wata tafiya ce da aka sabar da ita don gina ɗan adam ya zama na Allah, abun kwatance a ban ƙasa. Idan ana neman mutum na Allah, in aka ce akwai wani sufi a unguwa guda ɗaya, to ana tsammanin cewa matsalar mutanen wannan unguwar ta kau gaba ɗaya. Yau halin da sufanci yake ciki, wannan majalisin ba zai iya tattarowa tarin matsalolin ba, lissafa matsalar ma shi ma nau'i ne daga cikin matsalar. Amma mu a matsayinmu na almajiran Shekul Islam wa Sa'adatul Anam Alhaji Ibrahim Yas, ya rubuta mana wata 'yar gajeriyar wasiƙa, ya ce mana bai yadda ɗaya daga cikinmu ya yi da'awar cewa shi almajirinsa ba ne sai ya mallake ta. Bai yadda ba, ka ce kai almajiransa ne kuma baka da ita, ce bai yadda ba. A yi kwafi, ya ce ta samu kowa, kuma ya ce na lazumta muku bayan lazumin safe da yamma, wannan wasiƙar ita ma sai kun karanta ta kullum. Menene a cikin wasiƙa? Yanki daga cikin ta, Shekul Islam ya ce: isnani laysa minni wala min at-tariqi fi shay'in, majzubun lam yasluk wa salikun lam yajzib, in baqiya ala halihima wa sayrihima, wa inna hali kama alimtum, man arada an yakuna ma'i falyasluk tariqi ko sabili bimtisal al-awamir واجتناب النواهي في الظاهر والباطن من حيث يرضى لا من حيث ترضى. وأما من ينتسب إلينا ويقتحم شيئا من المحرمات باقتحام المحرمات فأشهد الله وأشهدكم أني بريء منكم، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبكم فتنة أو يصيبكم عذاب أليم. وما قلتم من أن مريدي وعاء ممتلئ من الأسرار الحضارات الثلاثة فنعم، ولكن أين مريدي منكم؟ Shekul Islam ya ce mutum biyu ba sa tare da ni, ba sa tare da ni, kuma a ɗariƙar ma ba a kan komi suke ba, ba 'yan ɗariƙa ba ne. Shehu, muna so mu san mutanen nan. Mutum biyun nan da ba 'yan ɗariƙa ba kuma ba sa tare da kai, yau ka yi bara'a da su, su waye ne? Sai ce mutum biyu ne. Na ɗaya, majzubun lam yasluk, mutumin da zai dawwama a cikin jazba, ba fa ta ƙaryar ba, ta gaske, ta gaske. Yan uwa, irin wanda in aka ɗaga shi yana cikin jazuba, inda za ku ɗaga shi wajen fanka, ba zai san da fankar ba har ta nika shi. Ba irin wanda zai faɗi a ce wai ya suma ya tafi sai kun ɗaga shi sama yana fanka fanka. Ba irin wannan muke magana ba, na yan iskan gari kenan ake magana. Ba yan iskan gari ba, muna magana majzubin gaske. Majzuban gaske wanda Shaikhul Islam yake cewa a cikinsu, ya ce a gabana, a cikin risalan yana faɗa, a gabana ya ce akwai matasan da an musu aure sun manta da iyalinsu a gida. Wani sai mun mar izini mun ce masa, wane, matar ka fa yau kwana kaza baka je wajen ta ba, sai ya tashi ya tafi. Wani ko ya ce a cikin su illa bil ikrahi, sai mun sa katti sun ɗauke shi da ƙarfi, sun je sun jefa shi a cikin gida, sun ja ƙofar gidan sun kulle tukunna zai je ya kalli ma matar tasa a gaban Maulana Shehu Ibrahim.
Wai yau za ka ga gungun matasa da 'yan faira. Mu ba wai na faɗan 'yan faira a matsayin babin tsokana suwa 'yan faira a garin nan. Ai kowa ya san su, irin su sahibu zikiri ne da manya-manyan rijalan da garin nan ya yayi. Za ka ga mata da maza an taru ana masha'a. Wai yaushe almajirin Shehu Ibrahim har yake da lokacin kallon mace ma? Su na wancan lokacin matansu na gida ba sai Shehu yana cewa ku tashi ku shiga. Kuma wallahi manyan rijalan da suka rayu nan haka za ka samu mutum ya sa kafa ya bar gida, sai yi watanni baya tare da iyalansa, sai dai ya aiko musu abin da za su ci, yana ba su haƙuri. Mata yaushe suka samu muhalli a zuciyar ɗalibin da yake da'awan cewa shi almajirin Shehu Ibrahim ne? Almajirin Shehu Ibrahim kuma da mace? A'a, ai ya riga ya faɗa, yana cewa wa ahlu zamani kullukum faza raqiyan siwa man qala na haji asira hawaii. Ai in ka ji son zuciya ya shigo, hannunsu ta shigo, an fara tunanin mata, ana tunanin wani abu na saban Allah, ita ai a lokacin da aka rabu da ni ne. Amma idan ana tare da ni, yaushe ma aka ga matan, ballantana ma ai sha'awarsu. Amma da al'ada yau zaka ga yau mata can sai ya dawance ta bayyana a gari kaza, wani abu ya fito cikin ɗakin ta, sai ya dace ai Shehu Ibrahim. To wai yanzu Shehu Ibrahim yau idan da Shehu zai zo garin Ringim, tsakani da Allah a wani gida zai sakwa? Sai da ɗaya daga cikin gidajen manyan shekunnai ko sarkin garin nan ko ku dai babban limamin garin nan. Duk inda Shehu ya bayyana yana zuwa gidan malamai ne da sarakunan wannan garin ya je ya yi mu'amala da su. Amma baka taba je an ce a gidan wani limamin gari, a ɗakin limamin gari Shehu Ibrahim ya bayyana ba, sai a ɗakin wata sayyada. Shehu Ibrahim din namu wanda ya faɗa wa mata wa ma azintu lil nisa fi khalwati sa'ati saurikin na waqta jalwati, wanda ya ce in na keɓe cikin ɗaki kada in kuskura in ga wata mace ta shigo waje na wai ziyara, ban yadda ba. Lokacin ziyara su in ina yawo cikin jama'a sun ganni, ina kwana lafiya, to lokacin ziyara su kenan. Sun shiga suna harkoki, su ma yanzu ai suna motsawa da jikinsu. Sai ya ce ya ma'asharan nisa sahimnar rijal fi nailil ula wa amma bil abdani fala. Ya ku taron mata, duk abin da za a yi na kutsawa wajen neman ɗaukaka wajen Allah kuma ku yi, babu laifi, amma in dai da jiki ne ban yadda ba. Yaushe aka samu tsarin da za a ba wa mace wai a ce yar faira ce budurwa, a jera su a layi ana kiɗi ana rawa ana tsallewa, kuma ana cewa duk a cikin soyayya ne? Shehu Ibrahim ya da wannan? Shehu Ibrahim ya kawo wannan? Majsubun lam yasluk. In ma jazban gaske ke ta sa, in ma ta gaske ce, Shehu Ibrahim ya ce wanda yayi baya tare da ni. Haka nan wanda babu ɗanɗanon sanin Allah a tattare da shi, shi ma baya tare da ni. Matuƙar sun dawwama a cikin wannan halin. Ya ce ni fa halina kamar yadda kuka sani, duk wanda yake so ya bi hanya ta to ya bi turbar da nake kai. Wacce ce hanyar kai? Ce imtisalul awamir wa ijtinabin nawahi. Inda Allah yayi umarni a same ka, inda yayi hani a rasa ka. Inda Allah yayi umarni a samu mutum, inda Allah kuma yayi hani a rasa mutum. Wannan shine abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Yace amma wanda zai jingina kansa zuwa gare ni, ya ce shi almajiri na ne, kuma ya aikata abin da ya ga dama na saɓon Allah, yana cewa inyas inyas duk a cikin soyayya ne, ya ce Allah ka zama shaida, fa ushhidullah, na sa Allah ya zama shaida ta, wa ushhidukum. Sai ka yi tsammanin lokacin da yake rubuta takardar wasu mutane a gabansa kuma a ɗaki yake, amma yana son saƙon ya isa zuwa wajen jama'ar duniya gaba ɗaya. Dukan ku jama'a ku zama shaida ta anni bari'un minhu, wannan mutumin babu ne babu shi har abada. Waɗanda suka saba manhajin sunnar Manzon Allah, Shehu Ibrahim ya ce a gargaɗe su gudun kada fitina ta same su ko azaba mai raɗaɗi. Ya ce amma labarin da kuke, ai muridina ai wani burgami ne da ya cika da ilimin sanin Allah a matakai guda uku, a maƙamul Islam da maƙamul iman da maƙamul isan. Ya ce wannan kan magana gaskiya ce, walakin sai dai ga tambaya zan muku, aina muridi minkum, waye muridin nawa a cikin ku? Kun ce muridina ya san Allah, sirrin hadara guda uku, la ilaha illa huwa, la ilaha illa anta, la ilaha illa ana, ya sani.
Walakin aina muridi minkum, waye muridin nawa a cikin ku? Su waye? Su waye muridan Shehu Ibrahim? Yau idan kana magana kan muridan Shehu Ibrahim a Ringim, za ka faɗi manya-manyan rijalan nan ne da garin nan ya kyankyashe. Haka suke? Su ne iyayen ilimi, su ne iyayen ilimi da suka gina tsarin tarbiyya ta dattako ta ilimi, suka kuma kyankyashe mutane. Yau muna cikin wani bala'i da har an fara dasa mutane. Za ka ga da zarar ka ce ga wani sabon sha'iri ya zo, yanzu ga layi ya cika, babu masakar tsinke. Amma ana cewa a zawiya an sa wani littafi za a karanta, to kuma za ka nemi kowa ka rasa. Wallahi uzuri ne ya mana yawa, shi sa ba ma zama a majalisin. Wannan yana nuna mana cewa son zuciya ya mamaye zukatan mutanen da suke da'awan cewa su almajiran Shehu Ibrahim ne. Dan almajiran Shehu Ibrahim su an gina su ne akan wata tarbiyya ta ilimi, ta ilimi. Ya wallafa littafin Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Yau muna cikin zamani na ƙarya, zamanin ƙarya. Yanzu nan kuna zaune zaka ji an ce Zakiru ya zo, Zakiru da zai zikiri yau, zai ja zikiri ya zo. Wata shekara idan ya dawo sai ka ji ana Shehu ya zo. Shekara saman ya ƙara dawowa sai ka ji ana kuma sharu zai wuce. Shekara 2 da ta wuce Zakiru ne, shekarar da ta wuce ya zama Shehu, bana kuma Allah ya ƙara mar promotion ya zama sharu. Har a yi kyautarta, shi ma har ya ce wani kai kuma duk na maida ku. Mu ina jin an taɓa yin wani mutum mai ta sharu ko? Na taɓa jin labarin wani mai ta sharu, sharu ne yake, shi ma sharu ne, shi kenan ya zama sharu. Ɗan uwa, faida, ɗariƙa, manhajin musulunci, wallahi tallahi ba wannan shashancin ba. Maulana Shehu Ibrahim a cikin Tabsiratul Anam ya ba da wani irin misali na wani sharifi mai abin mamaki. Sharifi yana tafiya, sai ga wani malami, shi malamin asalin iyayensa ba mutanen kirki ba, sai kawai aka fara turewa sharifi, malam zai wuce. Sharifi yana tayi sai ya ce kuma malami, kai ɗan gidan waye da za a ture ni akan zaka wuce? Baka san ni waye ba? Ni jikan manzon Allah ne, kai baban ka waye, kakan ka waye? Sai ce albaita ya haƙuri. Shi kuma sharifi ya je ya shawo wani abu ne. Albaita ya haƙuri, ai abin da yasa kaga sun girmama ni, kai ba su girmama ka ba. Matsala aka samu, an ajiye riguna ne da ta babana da ta babanka, da ta kakana da ta kakanka. Da muka tashi ɗauka, ni sai na ɗau rigar kakanka sai na sa, kai sai ka ɗau rigar kakana ka sa. Sai aka girmama ni yadda ake girmama 'yan gidanku, kai kuma aka wulaƙanta kai da ake wulaƙanta 'yan gidanmu. Wannan shi ne karatu. Don mu gane labudda an tuqaddama ta'alluma wa kulli shir'atin ilahi mu kama al-ilmu umri huwa imamul amali kama ata an baha khairar rusuli wa kulli shir'atin ilahi mukima. Shehu Ibrahim ya ce a cikin tsarin tafiya nan dole ilimi ya zama shine jagora. In ka ji mutum ya ce maka a tafiyan nan akwai inda an aka je ba a maganar ilimi, to ƙarya yake. Babu abin da babu shi a cikin Alƙur'ani. Duk abin da ka ji an ce babu shi a cikin Alƙur'ani, babu shi a hadisan manzon Allah, to ƙarya ce. Allah ya dace da mu. Mai girma TA, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita mana. A wannan gaba a ƙarshe ina ƙara jaddada ba da haƙuri da uzuri na Imam Munir Adam Koza, wanda ya so ya kasance tare da mu, Allah bai yi ba. Muna addu'an Allah ya ƙara musu lafiya, uzuri ya hana shi zuwa. Allah ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana. Kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.